Wai jama'a, ashe shugaban 'yan daudin Afirka, wato Christopher Musa, ya je wannan taron na Rasha. To kai shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, me ya kai ka? Dan girman Allah, tun da aka gayyace ka, ka tabbatar da cewa idan ka je ko kallon ka ma ba za a yi ba, yadda ka san kashi ne ya je wuri. Dan girman Allah, me ya kai ka wannan taron? Wai kawai ana biki, manya-manyan biki, kawai sai na hango su Christopher Musa wai a gefe, yadda ka san cewa ba a ma san su waye suka je gurin ba. Kai da ka san idan ka je kunya zaka ji, me ya kai ka? Ka tsaya masu izza wanda suka tsaya wa ƙasarsu, suka tsaya wa al'ummarsu, su je ka gani mana. Amma kai zunzurutun daudanci, shugaban 'yan daudu, bai kamata ka je ba. Shugaban 'yan daudu sojojin Najeriya, bai kamata kai Christopher Musa, shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya, ka kama hanya ka je wajen wannan taron ba. Wallahi abun kunya ne a tattare da kai. Yanzu dan girman Allah, abin da aka yi maka, kai ba abun kunya ne a gunka ba? Abun kunya ne a gunka ba? Dan Allah ku tsaya jama'a, ku tsaya ku duba, ku tsaya ku duba ku ga yadda aka yi wa shugaban ƙasar Burkina, wato Ibrahim Traore. Wallahi shugabannin ƙasashe ne suke roƙon security akan su yi selfie da shi. Zunzurutun da shi zakin maza ne kuma namijin maza ne. Shugaban ƙasashe ne suke roƙon security akan dan Allah ku bar mu yi selfie da shugaban ƙasar Burkina Faso, saboda zunzurutun ya tsaya wa ƙasarsa, ya tsaya wa al'ummar ƙasarsa, ya tsaya wa talakawan ƙasarsa, kuma talakawansa sun tsaya da shi saboda adalci da izza da kishi da yake wa ƙasarsa. Saboda zunzurutun adalci da izza. Kai jama'a, Ibrahim Traore fa, fitan zuwan shi Rasha fa, yanda ake ɗagawa Ibrahim Traore hannu ake masa gaisuwa, ba a yi wa shugaban ƙasar Rasha haka. Ba a yi masa haka saboda mi? Saboda ya jawo wa ƙasarsa ‘'yanci, ya jawo ƙasarsa kima a idon duniya, ba Afirka ba. Kai yanzu kai ɗan daudu, kai da ka kasa maganin ƙasarka, don girman Allah me ya kai ka? Me ya kai ka? Wai kawai sai na gan shi wai da shugaban ƙasar da manyan da shugaban da ɗan aiken da Ethiopia ta aiko, ɗan aike fa ba shugaban ƙasa ba, har yana ce masa ni ɗan aike ne daga Ethiopia. Wai suna gaisa suna wannan ɗinsa shi shi kaɗai. Da yake lusari ne ɗan daudu, sai ya tsaya yana ɓara baki yana dariya. Kaga Ibrahim Traore ya irin abin da kai? Wallahi ba komai bane, saboda ya tsaya wa talakawan ƙasarsa, ya tsaya wa al'ummar ƙasarsa, ya tsaya wa ƙasarsa, ya guji duk wani tsari da wani sharri da Turawa suke shirya masa. Shi yasa yau Ibrahim Traore yayi izza a Afirka, yayi izza a duniya gabaki ɗaya, ba shi kaɗai ba, har shugaban ƙasar Nijar da Burkina Faso da Mali. Amma ku da yake ‘'yan daudu ne, lusarai ne, kuna tunanin duk abin da kuke yi duniya ba ta kallon ku. ‘Yan ƙasa ne za ku yi wasa da tunaninsu, ku yi tunanin cewa wai matsalar take faruwa ba daga laifinku ba ne, wai 'yan ta'adda ne sun fi ƙarfinku. Wannan 'yan ƙasa ne wanda kuka sa su a duhu, amma mutanen duniya sun san cewa duk wani matsalar tsaro daga ku ne, ku kuke kashe al'ummarku. Yau gashi nan ka je wajen taro, yanda ka san kashi ya je gurin taro. Kaga waɗanda suka tsaya wa ƙasarsu, roƙon security ake suke yi akan su yi selfie da Ibrahim Traore. Har mace ce shugaban ƙasa take cewa security, dan Allah ka bari in yi selfie da shi. Ya ɓata rai a haka sai ya bada comment. Amma da yake ku 'yan daudu ne, 'yan daudu ne, dan Allah ku sa kayan mata ku ɗaura ɗan kwali, ya fi muku sauƙi. Kuma ina mai baku shawara, ina mai baka shawara, nan gaba idan wannan taron ya zo, dan Allah ka daina tafiya, ka daina tafiya. Wallahi kunya ce ka riga ka ji ta. Yau wai shugaban wata ƙasa ce, wai Burkina, Burkina wata 'yar ƙanƙanuwar ƙasa wacce bata kai wani abu ba a zamanin da lokacin da Najeriya take Najeriya, lokacin su Abacha. Yau gashi su ne suka zama wani abu a duniya, saboda me? Sun tsaya wa ƙasar, sun tsaya wa al'ummar ƙasar su. Wai ƙasa kamar Najeriya, ƙasar da ake ce mata giwa, ƙasar da ake ce mata duk Afirka ba mai girmanta, wai yau shugabanta ya je Rasha amma ba wanda ya kalle sa. Alhamdulillahi, wannan kaɗan daga cikin irin abin da za ku dinga gani kenan. Kaɗan daga cikin irin abin da za ku dinga gani kenan. Idan kun ga dama ku gyara, ya ku 'yan daudin sojojin Najeriya, musamman kai Christopher Musa, ba ka da wani amfani, kawai ka sa kaya ka koma. 'Yan siyasa sun riga sun zubar muku da mutuncinku a cikin gida, sun zubar muku da mutuncinku a wajen Najeriya, sun zubar muku da mutuncinku a ko ina. Ba ku da daraja, daga ku har ƙananan ku wanda kuka kasa yin maganin abin da yake damun mu. Banzaye 'yan daudu, Allah ka mana ƙarshen ku. Yanzu kana tunanin cewa Ibrahim Traore, idan aka zo aka ce 'yan ƙasar za a haɗa baki da su a kashe su, a kashe shi, kana tunanin cewa za su ba da haɗin kai? Wallahi ko ni zan ba da haɗin kai a kashe ka, na rantse da girman Allah, in dai Arewa za ta samu zaman lafiya. Ba kai kaɗai ba, har su Tinubu, kai har shugabannin Arewa wanda suka rikitar da Arewa, yau idan za a haɗa kai da ni, wallahi ina kan hanya domin mu yaƙe ku. Amma da yake ku 'yan daudu ne, wai har wani dariya kake yi. Wannan kaɗan kuka fara gani. Yanzu dai kana ganin soja wanda ya ci sunansa soja, kuma namijin sojoji.
Kuma zakin duniya, zakin Afirka. Kaga yadda ake bin sa, ake yi masa a cikin izza da kimarsa, saboda bai biyo Turawa ba, bai biyo Faransawa ba, bai biyo kowa ba, ƙasarsa, al'ummarsa ce a ransa. Yau a Burkina Faso, bayan soja da yake ɗaukan salary, police, duk wani force, kai baka da aikin yi ma kana ɗaukan salary a Burkina Faso, abin da muke gani a ƙasashen Larabawa. Yau a Burkina Faso ɗan prison ma ɗaukan salary yake yi, saboda zunzurutun ya ce dukiyarku dukiyarku ce, ƙasarku ƙasarku ce, arzikin ƙasarku arzikin ƙasarku ne, babu wanda ya isa yi mamaya, walau Turawa walau barantana na cikin gidan. Shi yasa yake da izza a duniya, yake da kima a duniya. Shi yasa ake neman kashe shi, domin bai haɗa kai da azzalumai irin ku ba, wa'inda shugaban wa'inda wasu ƙasashen suke satar dukiyoyinku, kuma suke sawa ake kashe 'yan ƙasar, kuma ake zaluntar su, ake yi musu ta'addanci. Yau gashi yana da kima ba ma a ƙasarsa kaɗai ba, a duniya kaɗai. Shi yasa muke gode wa Nijar da Burkina Faso da Mali. Wallahi idan ba ku yi wasa ba, wa'annan ƙasashen guda uku sai sun kawo ƙarshen, sai sun shafa tarihin ku Afirka, ko kuna so ko ba kwa so. Wallahi sun shafa tarihin ku. Idan kun ga dama ku dawo ku kankaro da mutuncin ku da kimar ku, idan ba ku ga dama ba a ci gaba da tafiya. Wallahi sai mun kawo ƙarshen ku, ko da munafurci wallahi, ko da haɗin kai wallahi, ko da ta'addanci. Na rantse da girman Allah sai mun kawo ƙarshen ku. Banzaye 'yan daudu kawai. Ku je ku ajiye kayan ku kawai ku zauna, 'yan bindigan zo su ci gaba da kashe mutane. Yanzu dai kana kallo, kuna kallo, wannan kaɗai abun kunya ne a tattare da ku, 'yan daudu.